A yanzu yanzu ministan ƙasashen waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi babban jan kunne tare da bayyana cewa ƙasar Iran na shirye domin katse dukkanin alaƙoƙinta da wasu hukumomi waɗanda ke la'akari da yanayin mallakar makaman nukiliya, sakamakon abin da aina da yunƙurin rashin adalci na Tarayyar Turai na yunƙurin dawo da takunkumin karya tattalin arziki akan ƙasar Iran nan da 'yan awanni masu zuwa. Bayan zaman da aka gabatar a babban kwamitin Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda zaman bai haifar da ɗa mai ido ba sakamakon ƙudurin da ƙasar Rasha da China da Algeria suka jagoranta na ganin cewa an hana dawowar takunkumin kan ƙasar Iran bai yi nasara ba, yayin da kwamitin tsaron ya yi watsi da buƙatar ƙasashen ta inda ya ayyana dawo da takunkumin nan da cikin awanni kaɗan masu zuwa. Araghchi ya yi ƙarfin gargaɗi inda ya bayyana cewa yunƙurin dawo da wani takunkumi akan kowane motsi da ƙasashen Tarayyar Turai suka yi na iya ba wa ƙasar Iran ƙaimi na ficewa daga dukkanin wata ƙungiya da ke da riɓi da ruwa da tsaki da duba makaman nukiliya, ciki har da hukumar nan ta IAEA. Kasancewar a lokutan baya an ɗan samu ci gaba yayin da mahukunta a ƙasar Iran suka amince da cewa za a amince ne kaɗai da ba wa ƙungiyar damar duba guraren da ake sana'anta makaman nukiliya a dukkanin wani zama wanda hukumar koli ta ƙasar Iran ta zartar domin ba wa ƙungiyar damar duba wasu guraren da ake sana'anta nukiliya, inda aka tabbatar da cewa hukumar koli ta ƙasar Iran ita kaɗai ce mai alhakin zartar da hukuncin akan yiwuwar duba gurin ko ba za a duba shi ba, inda aka tabbatar cewa a dukkanin wani zama da hukumar take buƙatar zuwa domin duba guraren, to wajibi ne a samu zama daga majalisar kolin ƙasar Iran domin sahalewa hukumar duba guraren da take buƙata. To sai dai a wannan karan Tehran ta yi ƙarfin gargaɗi da jan kunne cewa da zarar wannan takunkumin ya dawo, to ba za ta yi wani jan kafa ba gurin katse dukkanin alakata da dukkanin wasu ƙungiyoyi masu ruwa da tsaki gurin duba yiwuwar duba yadda tsarin mallakar makaman nukiliya na duniya yake tafiya. Araghchi ya bayyana cewa dukan wani yunkuri da ake da wannan takunkumi na iya jefa hukumar ta IAEA cikin babban haɗari, kasancewa za ta rasa dukkanin wata dama da take da ita a baya ko da ta mallaka a baya, ko kuma ɗan wani taƙi da aka mata wanda take iya sa ran cewa zuwa nan gaba za a ƙara buɗa mata hanyoyi. To dukkanin wannan hanyoyi da aka samu afuwa, dukkanin waɗansu hanyoyi da aka samu mata na yiwuwar duba shirin na makaman nukiliyar ƙasar Iran, za ta rasa waɗannan hanyoyi tare da katse alaƙar da ke tsakaninta da ƙasar Iran baki ɗaya. Sai dai a ɓangare ɗaya hukumar fa ta yi watsi da dukkanin ikirarin katse alaƙa da ƙasar Iran, sai inda ta bayyana cewa alaƙarta da ƙasar Iran mutuka raba ce takalmin kaza, inda ta bayyana cewa ko da ƙasar Iran ta katse alaƙa da hukumar, kuma za ta ci gaba da bibiyar hurumin makaman nukiliyar ƙasar Iran har illa ma sha Allahu. A baya bayan nan ma hukumar ta fidda sanarwar cewa tana yin duba tare da nazari akan guraren mallakar makaman nukiliya, ma'ana guraren da ake kera makaman nukiliya ta ƙasar Iran. Sai da har ka wannan lokaci hukumar bata cikakken bayani akan shin tana duba akan guraren sababbin ne ko kuma tsofaffin da harin kwanaki 12 ya lalata ne. Tarayyar Turai dai na ci gaba da zargin ƙasar Iran akan jan kafa gurin bayyana adadin uranium da ta mallaka da kuma gurin da ta ɓoye shi, da kuma ba da dama a duba guraren da aka yi hare-hare a tsawon kwanaki 12 da aka shafe ana yaƙi domin tabbatar da inda shirin mallakar makamin nukiliyar ta ya kwana. Yayin da hukumomin Tarayyar Turai ke zargin ƙasar Iran ta mallaki makamashin sarrafa makamin nukiliya na uranium fiye da kimar da aka wajabta wa ƙasar ta mallaka, wanda suka tabbatar da cewa guraren makamashin yana ɓoye a cikin tashoshin nan da aka lalata a cikin harin da ya gabata na kwanaki 12, wanda ya haɗa da Natanz da kuma Fordo, wanda ƙasar ta Iran take ta jan kafa gurin ba da dama a ziyarci gurin domin duba halin da gurin yake ciki. Sai dai Araghchi ya zargi Tarayyar Turai da cewa Tehran ta yi duk iyayinta domin ganin ta miƙa shawarwari da za a warware lamarin cikin lumana, amma Tarayyar Turai ta yi biris, wanda hakan ya kawo yanzu abin ya shiga cikin mummunan rikicin diplomasiya mafi tsanani.